To, Samsung ma fa sun fara bin sawun kafan Apple saboda abubuwan da suke so su yi da Galaxy S27 series nasu. Na farko shine sun ce za su gabatar da wani sabon Galaxy S27 series wanda za su mai lakabi da suna S27 Pro. Shi wannan Pro ɗin yana nan kamar Ultra ne, ko kuma in ce yana da features na duka wannan Ultra da yake da shi, amma sai dai bai ga Ultra girma ba. Ma'ana shi kamar za a iya cewa kamar irin Pro Mini ɗin nan ne. Sannan kuma bai da S Pen saboda dai a samu a yi saving na space ɗin da yake cikin wannan waya. Saboda haka mutane za su kalle shi a matsayin kamar ƙaramin Ultra ne haka. A faɗin Ice Universe, sun tabbatar da cewa za a gano bambanci tsakanin girman su daga ka riƙe a hannunka, saboda sun saki leak akan cewa shi wannan S27 Pro ɗin zai zo da screen ɗin da yake da kusan girman 6.47 inch, wanda idan ka haɗa shi da S27 Ultra da yake da screen ɗin da ya kai girman 6.9 inches, dole za a gane bambancin nan take. Idan kana so gane kamar bambancin girman da yake tsakankanin S27 Pro da kuma S27 Ultra ɗin, kamar misali a ce ka aje S10 series ne, misali S10 normal da kuma S20 Ultra, to wannan shine girman bambancin da yake tsakanin su. Sannan kuma sai abu na biyu wanda Samsung suka ce za su gyara sabon camera design, ma'ana za su yi amfani da horizontal design ɗin nan ne a matsayin sabon camera design nasu, wanda ni ina tunanin sun yi haka ne saboda suna so su kawo MagSafe a wayoyinsu. Sannan kuma da wannan S27 Pro da kuma wannan S27 Ultra ɗin, dukan za su kasance suna da main sensor na 200 megapixels da kuma 50 megapixel ultra wide. Duk da cewa bamu san adadin da wannan megapixel na telephoto lens ɗin zai zo da shi ba, amma kuma suna rumour akan cewa za su cire wannan 3 times lens ɗin, sannan kuma za su maye gurbin shi da dedicated 5 times zoom. Duk da cewa rumour ya nuna akan cewa wannan S27 Pro ɗin zai iya amfani da sensor daban da na wannan Ultra ɗin. Wasu suna cewa ko zai kasance wannan 50 megapixel ALOP tech ɗin nan ne, wanda sabon Samsung technology ne. Wasu kuma suna cewa za su yi amfani da tsohon 10 megapixel 3 times sensor nasu ne. To, menene kuke tunani akan wannan sabon shawara da Samsung suka yanke? Za su kawo sabon ƙaramin Ultra wanda za su kira shi da S27 Pro, za su cire gaba ɗayan lens guda ɗaya a cikin wayansu, sannan kuma za su gyara wannan camera bump ya kasance horizontal, wanda hakan zai sa mutane su yi expect na MagSafe a wayoyi masu zuwa. Menene ra'ayinku akan wannan? Kai dai bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.